بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ya wannan abin yake? Gaskiya ban san wannan ba, ban san inda aka samu wannan ba, sai dai a tambayi waɗanda suka faɗa a ina suka gani. Na san dai ita wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tana cikin addu'o'i da Annabi Yunus alaihi salam yayi, Allah ya fidda shi daga musifa ta haɗiyewar kifi a cikin duhun dare, a cikin duhun kogi. Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma Allah ya fidda shi. Amma cewa sai an yi ta a sujjada kuma kafa 41, da wannan sigar cewa sai lalle 41, kuma lalle sai a sujjada, kuma lalle sai da daddare, da wannan guda ukun su ne ban sani gaskiya. Amma dai na san ka zauna kai lazumin wannan addu'a da kake ciki, Allah zai fidda kai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam, da fatan ni tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da suke raba kuɗi 200 ko 500 sannan zakka, menene hukuncin haka? To wai zakka ake amma 200. To gaskiya kuɗin sun yi kaɗan. Malamai suna ƙaddara mafi ƙarancin abin da za a ba mutum shine kifayatu sana ko kifayatu shahar ko kifayatu usbu, wato a baka abin da zai ishe ka shekara. Mutum ya fidda zakka da yawa sai ya ce yanzu nawa kake ci kullum? Kace 1,000, sai baka 365,000. Kaga ya sallame ka shekara, ko baka yi komai ba kana da 1,000 ka da za ci kullum har tsawon shekara. Ko ka ce nawa kake ci kullum a gidanka, ya ce 3,000 nake kashe, ya ce to ga 90,000 na baka na wata guda, shikenan. To da haka suka ce kuwa suka ce a duba mafi ƙarancin abin da mutane suke juyawa a matsayin jari. To wannan na taɓa yin wannan binciken akan masu sai da yalo da ɗata da masu sai da aya da masu sai da lemo, mangoro, da sauran waɗannan ƙananan sana'o'i. Sai na ga jarin baya wuce 10,000. Don ka zo ka ɗauki wani ce ma ba ni na 10,000, mai lemo yanzu ya shuba abin nan, ka ce ba ni na 10,000, ina yake? Mutum ya ɗauko doya a ka ce ba ni ta 10,000, ina take? Mutum ya to aya, ka ce ba ni ta 10,000. To sai suke ganin mafi ƙarancin abin da za a ba mutum shine a raba wa mutum 100 miliyan 1, kowa 10,000 goma. 10,000 za ta iya zama jari ɗan ƙanƙani wanda za ka iya juyawa kuma kaga har da iyalinka sai ka riƙe, Allah ya sa albarka. Wasu ce a ba mutum 50 miliyan 1 20,000 20,000. Wasu ce a ba mutum 10 100,000. Wasu ce a ba mutum 20 50,000 50,000, yadda za su iya juyawa su masu ɗan ci wani abu su ji daɗi. Amma 200, wannan kai masa magana sai ya ce ai masu buƙatar ne da yawa. A yau da za ka ba da dukiyarka gaba ɗaya za ka iya biyan masu buƙata? Aka iya ba, kawai ka ba wanda suka samu, ragowar ka ba su haƙuri. Kuma yanzu da ka ba da 200 biyun wadata kowa kai? To shi ne ai. Wannan ya ce Allah ya yi wa mahaifiyarmu rasuwa, ta barni ni da ya ta bani da yaya ta mace. To malam, ya za a raba gado? A ku bi kawai, lizzakar misal hazal unsayni. Wani ce malam, tambaya ta ce azumin Annabi Daud alayhi salam na ayi azumi gobe a sha yau. Na ji ana cewa ba a yin azumin nafila a ranakun Juma'a da Asabar, yaya abin yake? Ai ba Asabar da Juma'a kake azumi ba, kai kuma ya zaka rude da gangan? Ka ce kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe, to ina ruwanka da Asabar da Lahadi da wani Litinin da Talata da Laraba? Yau kawai kana yi, gobe ba ka yi, yau kana yi, gobe ba ka yi. Ashe ba kwanaki kake dubawa ba, fashin kwana ɗaya kawai kake yi. Magana ma ka halarto Asabar da Lahadi a ranka ma ɓata lokaci ne, saboda ba su kan nufa ba.
Baka yi azumi dan Asabar ba, baka yi dan Juma'a ba, baka yi dan Litinin ko kaza ba. Duk ran da ta faɗo azumi ce ranar azumi, wadda ta faɗo ba ranar azumi ba ranar azumi ba. Ashe azumin Annabi Dauda bai ci karo da hadisin da ya ce ka a kaɗaita Asabar da azumi, ka a kaɗaita Juma'a da azumi ba. To da kai ba Juma'a kake ba, ba Asabar kake ba, kai azumin Annabi Dauda kake ba, na Asabar Asabar kake ba, ba na Juma'a Juma'a kake ba, na Annabi Dauda kake. Shi kuma na Annabi Dauda ba magana Asabar ko Lahadi a ciki, a yau kawai a shago ba ne, kaga ka huta. Wannan ya ce, malami ne na samu wani yana sallah sai na bi shi, na risko shi ya yi zaman tahiya, sai na bi shi muka yi raka'a biyu, ashe shi la'asar yake, to ni magariba zan yi. To da ya sallame sai na tashi na cika raka'a ɗaya. To ya matsayin sallata? Sallaka ta yi. Wa inna malikul limri imana. A mazhabar Imam Shafi'i sallaka ta yi. Da Malikiya ne sai a ce ai an samu ikhtilafun niyya tsakanin mamu da imam, saboda haka ittihadu salati yana daga cikin sharaɗin bin liman, ya zama sallar da yake irin ta kake. So in kana bin wanda yake la'asar kai kuma azahar kake yi, to a Malikiya babu wannan sallar, saboda sallar ku daban-daban ce. Amma shi Imamun Shafi'i ya kalli sallah duk ɗaya ce, duk ɗaya ce sallah ga baki ɗaya. So da haka azahar liman yana azahar, kai kana bin sa la'asar, kowa sai tsaya akan niyyarsa. Amma raka'a raka'a dai ita ce raka'a raka'a, niyya ce kawai ta bambanta. Shi yana niyya azhar, kai kana niyyar la'asar. Yace wa inna malikul limri'in ma nawa. To wannan fiqhun Imam Shafi'i shi ya fidda mu daga wannan rudin. So da haka kaga sallar ka tayi in aka bi wannan. Ce dan Allah mutum ita ce mutum zai iya bawa mahaifi ko mahaifiyan shi eh? To wai zai iya biya wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa bashi da kuɗin zakka? Wannan da yana kusa da an galla masa mari. Kai yanzu ka bar babanka da bashi, ka bar babanka da bashi har sai lokacin zakka. Ya samu saɓani da mahaifiyata da ƴan uwanta, har mahaifiyata ce kar na mayar da ita, kuma yanzu mahaifiyata ta rasu. Idan na mayar da matata ban saɓa wa mahaifiyata ba? Ƙwarai, dama ranta ne ya ɓaci, ta ce kaka mai da ita, yanzu ko ba ta nan, yanzu ranta ba zai ɓaci ba. Kuma wataƙila ma laifin da ta yi na ƙin a mai da ita yanzu sai Allah ya yafe mata saboda ka mai da ita. Dan ba a so mutum ya zama shine da wala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Wannan fatawar ana kiranta adlu. In ka ji malamai sun ce faslun fil adli, al adlu shine miji da mata sun daidaita, sai daga ɓangaren miji ko ɓangaren matan wani ya ce shi bai yadda ba. Tana son mijinta, yana son matarsa, kawai sai wani ya ce shi bai yadda ba. Auku akwai wanda ya sako ta ce ai ta fita ta bi shi, ta fita, ya ce ta sitting room ta fita, ya ɗau matarsa sun tafi. Ya ce kaga mace saboda ita nake balbalin na, amma ta bi mijinta. Shi yasa duk rigimar da mace suka yi da miji da mata, mace za ta bugo min tana kuka, akrama kalla, wallahi mijina ni ba ni ba shi, wallahi ni wallahi na fita, ni malam ka gaya min ya ake rabuwa wallahi. Sai ta gama kawai sai in yi dariya. Baka ce koyi ban ce to me zan ci? Yi haƙuri. To malam ai na yi haƙuri, na haƙuri, na ce ƙara. Kaga kuskura din rigima da miji aka nemi shawararka akan mutum ya zo ya ce maka matata ta maran, ta zagen, ta mun kaza, kaka kuskura ka ce ka amma dai mutuniyar banza ce, kawai ka sake ta. Kaka faɗa ka ce a wannan duk yana faruwa, duk abu ne mai sauƙi, yanzu ba gashi ya wuce ba. Idan ka ba shawara su rabu, bai ɗau shawara ba sai ce oh kaga da sai wata ne gaya matar. Wallahi sai an gayyato ka gidan, an gayyato ka gidan, sai ya gaya mata ya ce oh kin ga wannan fada na ɗau shawararsa, da yanzu mun rabu. Shi ne baka shawara mu rabu, to bari na ga abincin da zai ci yau. To kaga kuskura din rigima su, sai Allah ya ce kakka zama dalilin kin koma. Sun shirya su je su koma, inda wani dan fada a yi musu da wannan ka'idodi a sa musu, amma su koma. Ni na ga A Hizba wani yau matarsa duka da bel, duk ko ina duka nan, gasu yaran nan. Na ce aje a rufe shi. Ya za ka zo ka ci mutuncin mace haka, duk ka daddake ta, ka je mata rauni? A kai shi kotu ran Asabar, a zo a kai shi kotu. Ta ce ta gode, ta yi. Ashe zuwa ta ta girki. Wajen ƙarfe 4 sai aka ce min, malam, ga matan nan ta kawo mijin na abinci. Ta yi ne? Suka ce ga ta tana cewa wai ina yake, ta kawo masa abinci. Muna ƙoƙarin cetonta, an mata duka. Ashe da ta koma gida kicin ta shiga ta yi girki. Wai ka ci abinci? Na ce to a dawo da su, kira su su ce to eh haka kai yanzu da Allah matan nan da tana son ka, amma kama guza ta haka. To ba ta haƙuri, ku tashi ku tafi. Ce Allah ba ta haƙuri, Allah huci zuciya yake, ba zan ƙara dukan ki ba. Na ce kin yafe? Kala a tashi a tafi. Mutum ne ya tashi da janaba, sai ya taimama ya tafi masallaci ya yi sallah. To mala, ya halatta ɗauki Alƙur'ani ya karanta? Ya yi to ya yi sallah ma? Shi da ya yi sallah, ai sallah ita ce gaba da komai. In dai har taimama ta halatta maka kai sallah, ai kuma duk abin da yake ba abin da ya kai sallar. To kaga ashe kenan magana ma ka ɗauki Alƙur'ani ma bata taso ba. Wannan ya malaci, yaya hukuncin ibadar wanda aka yan garkuwa suka yi garkuwa da shi? Kai yanzu da Allah ka rasa tambayar da za ka yi sai akan ɗan garkuwa. Allah ya tsare. Ko kuma aka tsare shi a hannun jami'an tsaro, babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, sai ya sallah haka. Ko wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aqsa ma qala malikum wa ashhabu yaqdi wal ada'u li ashhaba wa lil qabisi zul ilmi yumi li ardihi li wajhin wa aidin lit tayammumi madalaba. Akwai kauli biyar a mazhaban Malikiya ga wanda ya rasa ruwa ya rasa ƙasa. Babu ruwa ba ƙasa, wato ba gurin, ba ruwan alwala, ba ƙasar da za a yi taimama. To me za a yi? Imam Malik ya ce sallah ta faɗi kuma babu ramuwa. Almajirinsa Ibn Qasim ya ce za a yi sallah haka, kuma an fita daga wannan situation ɗin za a zo a rama su sallolin da aka yi haka. Wato shi Imam Malik ya kore biyun, ba sallar ba ramuwan. Almajirinsa kuma ya tabbatar da biyun, a yi haka a rama. Sai Malam Ashabu Asbagu shi kuma ya zo ya ce abinda za a yi, a yi sallar ba za a yi sallar ba, a batta in ta taru ranar da ka fito daga wannan guri ka zo ka samu ƙasa ko ruwan sai ka rama sallolin. Shi kuma Malam Ashabu ya ce a'a, a yi ta haka, ba za kuma a rama ba. Sai Malam Abisi ya ce ai ba ma sai an yi maganan ko rama, a'a, ai ba dai akwai iska a gurin ba, tunda ba iska ai mutuwa za ka yi. To duk inda iska take kuwa akwai ɗan ƙura-ƙura a cikinta, to kai haka kawai ka nuna ƙasa da hannunka kai ima'i, sai kawai kai haka, sai ka shafa a fuskar da hannunka sai kai sallaka. Ashe kaga wannan situation ɗin da za a shiga.